A yau ranar farin ciki ne gare mu, mu 'ya'yan jam'iyyar PDP, wanda Allah ya nuna mana wannan rana, wanda ka cika ɗaya daga cikin kudurorinka, alkawulluka waɗanda muka yi ma mutanen jiha, wanda yana cikin dalilin da ya sa suka fito suka zaɓe mu. Your Excellency, muna godiya, ka da mu kunya. Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. Allah ya ƙara ma hazaƙa da ɗaukaka. Allah ya tsare ka daga miyagun mutane. Wannan abu an yi shi ne, an kafa tarihi a cikin jiha. Babu wata gwamnati jihar Zamfara wadda ta taɓa kafa dokar ta ɓaci a sashen ilimi sai wannan. Your Excellency, kowa ya san ilimi ya taɓarɓare. A zuwan ka ne yanzu kaka bi ɗan farfaɗo da shi. Kuma wannan mataki da ka ɗauka, mu ya zama mana ga lada ga la'ada. Don ga la'ada yanzu aka ba mu kwangilolin da za ka raba, za mu je kuɗi a junmu. Sannan kuma mun mutane da yaki akwai abin da ya haka nan. Your Excellency, Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. Your Excellency, a cikin tattaunawa da muka yi, ka faɗa mana wannan mataki na farin ne. Ina son faɗa ma yayan jam'iyya, don Allah banda azarbaɓi. Duk wanda ya san irin yadda muka saba ma gidajenmu can inda an kai to da. Abinci an dawa shi sai an fara ba wasu can, sai a kawo mutu gida, sai a yi ba su ma da yawa. To don Allah duk wanda bai samu ba, kada ya ɗebe tamaha ba, mance da shi ba. Ya yi haƙuri, na shi yana zuwa. Wannan mataki na farin ne. Abun ga za a ta yi in an ba albasa, haka za a yi ta yi har kowa ya cimma gaci. Don Allah ya yi haƙuri. Waɗanda suka samu, muna muku fata alheri. Allah Ubangiji ya sa ku yi unhwani da wannan abu da kuka samu. Ku taimaka ma 'ya'yan jam'iyya. Su ma su jika, su ji cewa an fara yi da su. Mukamai na nan, Excellency zai malalo su. Your Excellency, a madadin duk wani ɗan jam'iyyar PDP, a matsayin na ɗan siyasa, Your Excellency, ka sha faɗi. Kana nuna cewa tsaya ma jiha aiki. Mutanen nan su ba su san komai ba sai siyasa, ka bayyana siyasa ba, Your Excellency. PDP! Manufarsu ana saurara, saurara, sako ne mai muhimmanci. Your Excellency, mun gane take-taken su. Abinda a manufarsu cikin wautarsu, su bullo da kunnuwan siyasa tun yanzu, saboda ka ba aiki ka mai da hankali ga siyasa. Mu ba mu da siyasa, ci gaba da aiki, Your Excellency. Sako na ƙarshe wanda nake son na aika, Your Excellency. Muna jin maganganu wanda suke hitowa ga bakin wasu. To muna son su sani mu masu tarbiyya ne, an tarbiyyantar da mu. Ba za mu biye su ba, muna sa'insa da su saboda girmansu da kuma shekarunsu da kuma irin ɗaukaka da Allah.
Kamar yadda ake gani a wannan rana, a wannan wuri mai albarka, yau 21 ga watan Nuwamba 2023, yau ne ranar da muka sa dokar ta ɓaci a wajen fannin ilimi. Kamar yadda muke muku alkawari lokacin da muke fafutukar neman wannan mulki, wanda mun sha gaya muku cewa babban matsalolinmu a jihar Zamfara na farko dai shine tsaro, wanda da ikon Allah muna kai, kuma mun yi imani da Allah za mu shawo ƙarshen wannan matsala. Na biyu shine ta fuskar ilimi. Abu ne wanda kuka sani yau, idan babu ilimi babu ci gaba. Yau idan babu ilimi, ko na'urorin da kuke gani suke ɗaukar hoto da ayyukan ma da za ku yi ba zai yi ba. Abu ne wanda muka sani yau a Najeriya, idan ana maganar ilimi, Zamfara ita ce can baya ta ƙarshe, wanda abu ne duk wani mai hankali.
Ci gaba. Abin zai dame shi. Sauran ina tabbatar muku, a wannan gwamnati wannan abu ya dame mu. Shi yasa yau muka sa wannan doka ta ɓaci a kan harkar ilimi. Mun zauna, mun tattauna, kuma mun je ƙananan hukumomi 14 don mu gani da kanmu irin halin da makarantunmu suke ciki, tun daga azuzuwa da su kansu malamai. Mun san cewa abin ya ɓaci, saboda haka dole ne mu tashi tsaye mu yi duk abin da za mu yi da ikon Allah mu tabbatar da cewa an ba ilimi mahimmancin da ya kamata.
Allah ya ma taimako.
Cikin abubuwan da za mu yi shine za mu duba duk gine-ginen da suka lalace a ƙananan makaranta, a ƙananan hukumomi 14, mu gaya za mu farfaɗo da su. Bacin wannan, akwai sababbin azuzuwa da za a gina, wanda shi ma zai kewaye ƙananan hukumomi guda 14. Bayan mun gina azuzuwan, akwai tebur-tebur da kujeru wanda za a sa cikin wannan aji don yaranmu su yi koyo ko su koyi ilimi cikin kwanciyar hankali. Bacin wannan, su kansu malaman za mu tabbatar da cewa mun aika su, su ma yadda suke koyarwa su ma a koyar da su don ci gaban al'umma. Kuma nan ba da daɗewa ba za mu ɗauki sababbin malamai a cikin ƙananan hukumomi guda 14 don tabbacin cewa akwai isassun malamai ƙwararru a cikin makarantunmu. Ina son tabbatar muku cewa ba wai gehen ilimin boko ne kaɗai muke wannan abu ba. A yanzu haka akwai tsangaya wanda mun ɗauki ɗaya a Ƙauran Namoda, mun ɗauki ɗaya a garin Gusau, mun ɗauki ɗaya a garin Gumi, wanda su ma za mu yi masu sababbin gine-gine. Za mu gyara azuzuwansu da suka lalace, za mu kuma sa musu kujeru irin na zamani, insha Allah. Za mu yi ƙoƙari su kansu mu ɗauki malamai a duka makarantun nan don inganta ilimin Muhammadiyya da kuma na bokon baki ɗaya. A dai yanzu wannan ayyuka da za a bayar su ne kashi na farko cikin tsare-tsarenmu, wanda akwai kashi na biyu, akwai kashi na uku wanda za su zo nan ba da daɗewa ba, insha Allah. Saboda haka, kamar yadda mataimakin gwamna ya yi bayani akan cewa a yi mana uzuri, aka ce dambu in ya yawa baya jin mai. To amma da ikon Allah, a hankali a sannu, wanda ma bai samu ba zai samu. Gwamnati na da faɗi, gwamnati na da yawa, amma mu rage ci da zuci. A yi mana uzuri, abubuwan da muka samu a jihar nan ba abubuwan da za mu zo mu ƙara barkata su ne. Sai an yi tunani mai zurfi, wasu abubuwan a ga ta ya za a shawo kansu. Don duk abin da kuke tunani, wallahi abin ya fi haka lalacewar abu a wannan jiha namu. To saboda Allah, haka za mu ci gaba? Ina ba ku haƙuri. Wa'annan contractor na farko da muka gani ba nan aka tsaya ba.
Su ninkin ba ninkin za su biyo baya. Kuma a sane muke da duk wanda ya ba mu wannan gudunmuwa ta wannan tafiya namu. Mun manta da shi. Haƙuri za a yi ɗan lokaci kaɗan, insha Allah za mu cimma gaba. Don haka da wannan ina roƙonku ku ba mu haɗin kai, ku ba mu goyon baya don ci gaban al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, insha Allah. Don haka muna godiya. Allah ya saka da alheri. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Thank you very much. Da Allah a sake taɓa ma mai girma.
The Deputy Governor of Zamfara State, Secretary to the Government, Chief of Staff, Honorable Commissioners and Advisors here present, our elders, our leaders of this great party, PDP, Chairman of local government and Chairman of PDP in our respective local governments, our invited guests, members of the press, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. As you rightly see and you're witnessing here today in Zamfara State, we are declaring state of emergency in our educational sector. You may recall during our campaign promises, one of the cardinal principles of this administration, first is security, which is ongoing. Second most critical is education. If you look at all the indices in Nigeria today, Zamfara State is at the bottom, just like the letter Z. And as you know, without education, I keep saying this over and over, there will be no meaningful development whatsoever. Education is the bedrock of a better society. When we took over, I've gone around all the schools, and even before then, but just to reconfirm, we went round all the 14 local governments to look at the situation of our schools. You will agree with me that we're in a terrible, terrible situation when it comes to education. And therefore, for every responsible government, there is a need to declare emergency in that sector, which is exactly what we're doing right now in this room. Part of the measures we put in place is first to look at the existing structures that are dilapidated, and therefore they will be completely renovated across the 14 local governments. Not just the schools and not just the buildings, but we're also adding additional buildings in all the schools across the 14 local governments of Zamfara State. Outside the structure, we look at other critical area, which is capacity building, which means we need to train and retrain our teachers to be able to provide quality education to our children. And this will go a long way in also changing the narrative in the area of education With UBEC and the BESDA program under UBEC, today we are awarding contract to the tune of 4,346,415,209.19 kobo. These letters will be issued today. We have already identified the contractors and we went through with them and to also tell them that there is no compromise when it comes to the quality, which is part of our agreement, because we want to leave legacy projects, quality projects, that wherever you go, by all standards, it will meet that criteria as well as the standard of that building wherever, not just in Nigeria, but all over the world. In addition to renovation, building, capacity building, it also includes furnishing of those classrooms. Therefore, it's all and encompassing. It's not just one-sided. It covers every aspect of education. I therefore want to assure you that this is just the beginning. This is the first phase. The second phase will be launched within the next couple of months. It will be two. But it will be done within the shortest possible time. And therefore, the first set of contractors that we identified, we expect them to lead by example. We expect them to do quality work or quality job so that it will set the standard of where we want to be in the nearest future. I'm therefore appealing to our politicians and our well-wishers that if you don't see your name among the contractors today, just be a little bit patient. The second phase is coming, and that is when this is ongoing. We cannot do this overnight. There's always process in place. And in doing this also, we need adequate planning and strategies in place. I therefore want to thank you for your support as always, and may the Almighty Allah continue to see us through. Thank you very much.
Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma mai gida na gwamnan jihar Zamfara, Allah ya kare yarda da kai. Tsaya ma ya san ma inda ka sa kafa iya ma. Mai girma sakataren gwamnati, chief of staff, kuma acting chairman, shugaban na kwamishina na ilimi da shugaban ba da ilimi bai ɗaya, babanmu Alhaji Salo Mai Buhu, 'yan siyasanmu, kwamishinoni, duk masu mukami a nan, jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Kamin in yi bayani na gajere, zan fara godiya ga Allah, abin da ni ta koyarwa ya koye mu. Gaban mai girma gwamna ke cewa Lugga bai iya Hausa ba, ashe Lugga ya iya Hausa. Hannu ba shi wani labari shi mai gidana ya ce wata rana ana ban labari Lugga lokacin da ya zo zai fara kamfen na neman gwamna 2011, duk ƙauyen da aka je da shi sai a ce akwai ƙorafi,
Sai a yi wuce bai gane ma'anar ƙorafi. Da aka je da shi wani gari a ƙasar Zurmi, ya ji dai tun da ya ƙaura aka ce mai akwai ƙorafi, shi ne san ƙorafi. Da aka kai Zurmi sai ya ce mu shugabanni ne, kai ku zo. Ba sa ana magana ana akwai ƙorafi, ku kira shi ko wane ne mu zauna. A zauna da ƙorafi, a yi bayanin shi abin da yake so ana iyawa a yi mai. Sai jama'a da suka ce ranka ɗaya, ƙorafin nan ba mutum ba ne, ma'ana matsaloli ya akwai na sai ce haka ne, ya ce to ba mu iyawa mu wuce. Kun ga sai ga shi yau duk magana ɗaya ta biyu sai ya sami ya sa wata Hausar da ni kira ni to da ƙauye sai na mamura. Ni ba gwamna, alhamdulillah, da ni taimaka ga gori ga shi ya iya. To jama'a, assalamu alaikum. Wato na miƙe ne a yi godiya da damar da Allah ya bani. Mai girma gwamna ya amince min dabban wannan dama in shugabancin kwamitin da aka zama yau. Mai aka ƙoƙarin mu da su SSG da chief of staff ɗin da mai girma commissioner local government, duka ne wanda aka sami a shugaba. Mai aka ƙoƙarin mu zakula mutane. Mai girma gwamna lokacin ya ba mu umarni mu zakula mutane da yawa. Ba ana niyyar lokaci guda su samu ba, amma a zanka ɗiba ana yi. Yanzu nan da wata 2 in Allah za a sake ba da wani aiki. Kuma za a yi mamakin wasu manya da kowa da aka ji nan, kowa da nashi matsayi. A mu da gwani da muka wa Allah shine wagga sana'ar da muka yi kuma mun ka karɓi gare ta, kuma Allah ya ba mu gwarzo wanda bai da fargaba. Ba ya ban kai ba jin kai kamar can da ban da tsoro kun bar fargaba ga hulɗata. Amma na haɗe da mai gida dole da nake kamar ya hina ma ƙarfin zuciya. Saboda sanin da ɗan hito bai da magana, ina ganin na ɗan ƙoƙari sai ya ma hina wuce nan wurin. To bisa ga wannan, ga girma gwamna, muna godiya, ko kuma jama'a mu na siyasa, shugabanninmu a irin mu har ƙananan mu, kamar wanda mai girma ciyaman ya ce, ku ƙara hankuri, da yardar Allah mai girma gwamna ya alƙawarin duk aikin da zai fito mai kamar haka, duk bayan wata 2 ko bayan wata 3 za a kira mutane kamar haka, har a sake kewayewa ana ba da aiki gwargwaro wanda ya samu. Kuma ana niyyar mutanen nan su yi aikin nan, 'yan garin nan su samu amfani ko su sa 'yan garin nan, ille dai a yi aikin da ya dace, don mai girma gwamna duk abun da yake yana son abu mai kyau kuma mai dubuwa. Ko kaya ko abinci ka duk hudun da yake na son wanda ta zama ta saitu. Don hakan ga duk aikin za a yi, a yi tsakani da Allah, abin da aka samu a yi amfani da shi. Da wannan nake kira sauran mutanenmu da Allah ya yi iri na kila ban da hankuri, to iri na mara hankuri. Don Allah da an yi abu a nemi iri na da wuri-wuri a zauna da ni. Wallahi a karin kare mutuncin mai girma mai gidana, ina iya tsayawa tun da safe har gobe da safe, in dai ba bacci ya kwashe ba. Domin in iyakar bayanin da zan iya gamsar da kai ba kuskure ba ne, a ba laihi ba ne, kuskure ne ga inda ya hito. In ma akwai kuskure zan riƙe kamar da ni in ce kawa Allah kai min hankuri don na saka aka siyasa. Don Allah a bar saurin ɗaukan mataki da wani tushiya na baka ji sunanka ba ko baka ji ba, amma kai ba samu bayani ba. Akwai kila inda aka sa ka inda bai hito ba, sai banda gobe zai hito, ka fara rigima da faɗa da cin mutunci, daga baya a ji kunyar juna. Da wannan ke kira shugabannin fati na local, na jiha da na local government, a ci gaba da ba mutanen mu hankuri. Kuma ni shirye nake da yan kwamiti na, duk abin da ya taso ko ta waya ko a same ni ofis. An san in mai gida bai nan ina nan ko shi har dare, har ƙarfe 1 dare a ofis ina. Ba don komi ba ko don in saurari mutane, mu faɗa mai abin da ya iyawa ya kuma abin da ya iyawa kamin ya zo yi. Da wannan nake ba ku haƙuri, za a ci gaba da haka. Ayyukan alheri an soma kenan, kuma ba a karewa sa ɗan taɓa siyasa. Abin da ya faru ya faru, Allah ya haɗa mu Maradun lahiya mu ci nasara. Abin da ya faru ya faru, Allah ya haɗa mu ina? To sai mu haɗa Maradun da su, mu ba su mamaki, Allah zai kama mana. Allah ya tsaya mana, isa mana. Na gode, mai gidana, na gode ƙwarai, Allah ya saka da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dauda Lawal. Your Excellency, the Deputy Governor of Zamfara State, Malam Mani Malam Mumuni Masama Mudi. The Secretary to the State Government, Malam Abubakar Muhammad Nakwada, the Head of Service, Zamfara State, Barrister Ahmed Aliyu Liman, the Chief of Staff, Government House, who doubles as the acting chairman of the People's Democratic Party of the state, Alhaji Mukhtar Luga, MON, my colleagues, honorable commissioners here present, special advisors to the executive governor, special assistants to the executive governor, the host of the activity, who is the executive chairman, Zamfara State Universal Basic Education Board, SUBEB, Professor Nasiru Garba Anka, elders of our great party, the People's Democratic Party, PDP, under the able leadership of a distinguished gentleman, Alhaji Sani Mai Buhu Gumi, the State Working Committee of the PDP, the state executive members of the party, local government administrators of the 14 local governments here present and their members, local government PDP chairmen and their executives here present, our distinguished party faithfuls and supporters, distinguished ladies and gentlemen, members of the press, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. All praises be to Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord of the universe. May the peace and salutations of Allah be upon our noble Prophet Muhammad Rasulullah, members of his family and his Sahaba to the day of resurrection. I am indeed very happy to stand before this auspicious gathering to welcome you all to this milestone of achievement in the administration of the Executive Governor of Zamfara State, His Excellency Dauda Lawal. The achievement, especially as it comes from the area of education, which is the number two priority of the present administration, is a pointer to the commitment and determination of Governor Dauda Lawal's effort at ensuring the provision of quality education to the people of Zamfara State. From the day His Excellency declared a state of emergency on the education sector in our state, there have been flurry of activities in terms of strategies and plannings on how to ensure effective and successful implementation of the declaration. The efforts have culminated in what we are witnessing today as a major step towards actualization of this administration's resolve at fortifying the education sector in line with the campaign promises of Governor Dauda Lawal to the good people of Zamfara State. It is therefore pertinent to salute the foresight of the governor as he launches the commencement of this laudable project that will impact positively on the lives of our people, leveraging on the Better Education Service Delivery for All, BESDA Reward Funds in collaboration with the Universal Basic Education Commission, UBEC, our major partner and stakeholder in the provision of quality education, especially at the basic level. The project interventions will cover important areas of classroom construction and renovations, provision of toilets, as well as fencing to provide security to schools across all the LGAs in the state. Once again, it is my sincere honor and privilege to welcome you to this epoch-making event of the symbolic award of letters to deserving and experienced contractors who will execute the projects. Thank you very much.
And may the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala be upon us all. Amen. Wassalamu alaikum.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dauda Lawal, Your Excellency, the Deputy Governor of Zamfara State, Malam Mani, Malam Muhammad Masani, my brother, the Secretary to the State Government, Alhaji Abubakar Nakwada, the Commissioner of Education, Honorable Marato Madawaki, my brother, Dr. Anka, the Chairman of the BEC, and our elder statesman, Alhaji Maibugumi, and including my father also, Alhaji Ahmadu Danmadam. Have I forgotten anybody? I'm sorry. The speaker is here. So, da Allah forgive me, there are so many people to recognize. Sincerely, sincerely, I'm sorry. Your Excellency, don Allah ina son ka bani dama na yi wannan addu'a cikin harshen Hausa. Na san mafi yawanci deputy gwamna musamman yana mun dariya ban iya Hausa ba, amma zan ci gaba da faɗa. A yau ranar farin ciki ne gare mu, mu 'ya'yan jam'iyyar PDP, wanda Allah ya nuna mana wannan rana, wanda ka cika ɗaya daga cikin kudurorinka, alkawulluka waɗanda muka yi ma mutanen jiha, wanda yana cikin dalilin da ya sa suka fito suka zaɓe mu. Your Excellency, muna godiya, ka hidda mu kunya. Allah Ubangiji ya saka maka da alheri.
Amin.
Allah ya ƙara ma hazaƙa da ɗaukaka. Allah ya tsare ka daga miyagun mutane. Wannan abu an yi shi ne, an kafa tarihi a cikin jiha. Babu wata gwamnati jihar Zamfara wadda ta taɓa kafa dokar ta ɓaci a sashen ilimi sai wannan. Your Excellency, kowa ya san ilimi ya taɓarɓare. A zuwan ka ne yanzu kaka bi ɗan farfaɗo da shi. Kuma wannan mataki da ka ɗauka, mu ya zama mana ga lada ga la'ada. Don ga la'ada yanzu aka ba mu kwangilolin da za ka raba, za mu je kuɗi a junmu. Sannan kuma mun mutane da yaki, akwai abin da ya haka nan. Your Excellency, Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. Your Excellency, a cikin tattaunawa da muka yi, ka faɗa mana wannan mataki na farin ne. Ina son faɗa ma 'ya'yan jam'iyya, don Allah banda azarbaɓi. Duk wanda ya san irin yadda muka saba ma gidajenmu can inda an kai to da. Abinci an dafa shi sai an fara ba wasu can, sai a kawo musu gida, sai a yi ba su ma da yawa. To don Allah duk wanda bai samu ba, kada ya ɗebe tamaha, ba mance da shi ba. Ya yi haƙuri, na ce yana zuwa. Wannan mataki na farin ne. Abun ga za a ta yi, in an ba albasa, haka za a yi ta yi har kowa ya cimma gaci. Don Allah a yi haƙuri. Waɗanda suka samu, muna muku fata alheri. Allah Ubangiji ya sa ku yi unhwani da wannan abu da kuka samu. Ku taimaka ma 'ya'yan jam'iyya. Su ma su jika, su ji cewa an fara yi da su. Mukamai na nan, Excellency zai malalo su. Your Excellency, a madadin duk wani ɗan jam'iyyar PDP, a matsayin na ɗan siyasa, Your Excellency, ka sha faɗi. Kana nuna cewa tsaya ma jiha aiki. Mutanen nan su ba su san komai ba sai siyasa. Ka bayyana siyasa ba, Your Excellency. PDP! Manufarsu. Ana saurara, a saurara, sako ne mai muhimmanci. Your Excellency, mun gane take-taken su. Abinda a manufarsu cikin wautarsu, su bullo da kunnuwan siyasa tun yanzu, saboda ka ba aiki ka mai da hankali ga siyasa. Mu ba mu da siyasa, ci gaba da aiki, Your Excellency. Sako na ƙarshe wanda nake son na aika, Your Excellency. Muna jin maganganu wanda suke hitowa ga bakin wasu. To muna son su sani mu masu tarbiyya ne, an tarbiyyantar da mu. Ba za mu biye su ba, muna sa'insa da su saboda girmansu da kuma shekarunsu da kuma irin ɗaukaka da Allah musu, ko ta malumta ko ta wani abu daban. Amma su sani, in yaro bai ji kunya, in tsoho bai ji kunya hawa jaki ba, to wallahi Kama bakin su, duk abin da suka shirya mun shirya. Assalamu alaikum.